بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين، محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم واللعنة على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين. ‘Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum. Barka da warhaka, barka da wannan bako, wannan wata na albarka, wannan wata na rahama, wannan wata da Allah subhanahu wa ta'ala yake bananza, watan Ramadana. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi dukkan ibadunmu gabaki ɗaya. A zaman da ya gabata mun fara mukaddima ne akan cewa a cikin wannan wata ɗin, a wannan shiri ɗin, muna ƙoƙari ya zama mun yi bahasi ne da ya yi kama da ko kuma wani muna so mu yi bahasin da za mu iya kiran shi da sunan tafsiri na Alkur'ani mai girma. La kawai tafsiri ne, ba tafsiri wanda za a ɗauko daga Bakara zuwa Nasi ba. Mun faɗa akwai nau'i na biyu wanda fil a'ammil agalab a guraren mu zaka ga ba a saba da shi ba, shine tafsiri mawdu'i. A ɗauki mas'ala ɗaya da abin da Alkur'ani ya faɗa a tattauna a kai, ya zama cewa an iya fitar da natija. Maimakon wanda muka al'adanta aka saba, za a ɗauko nan kila a cikin Bakara an yi magana, sai a ɗan gwatsara magana a nan gurin. In an zo Ala Imrana a sake gutsara ci gaban maganar da aka yi a Bakara, wanda a bisa ɗabi'a wani lokaci zai zama cewa mai irin wannan tafsiri ɗin yana da buƙatar wani lokaci ya sake maimaitawa, ko kuma ya zama ma mutane wasu abubuwan da ya faɗa a can baya ba su iya kiyayewa ba. Amma saɓanin a tattara ayoyin gabaki ɗaya a guri ɗaya, zai zama cewa kammalalar saƙon da Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya isar akan wannan matsala ɗin zai isa a gurin mutane. Wanda mun faɗa muna so mu yi magana ne akan abin da yake da kyawawan ɗabi'u a mahangar Alƙur'ani. Abu na biyu da muka faɗa, za mu yi ƙoƙari ne mu bayyana kuma ta'asirin kowace ɗabi'a da rawar da take takawa a cikin rayuwa ta al'umma ta yau da kullum, ta yadda zai zama cewa wani bahasi ne da kai tsaye yana da alaƙa da gogayya da rayuwar al'umma. A bisa ɗabi'ar kowane shiri akan bayyana mahimmancin maudu'i ɗin. Wannan ya samu ka buɗe a zaman da ya gabata da ayoyin Alkur'ani da suka zo a cikin Suratu Shams, waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala yake bayyana cewa qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Duk wanda ya zama cewa ya tsarkake ransa, to lalle ya rabauta, wanda kuma ya zama cewa ya ƙazantar da rayuwar shi ta hanyar sabo, lalle ya taɓi. Mun yi ishara da nuni da cewa waɗannan ayoyin akwai saƙonni da dama da za mu iya ɗauka a ciki. A zaman da ya gabata mun bayyana saƙonni guda uku da za a iya ɗauka daga wannan aya ɗin. Wanda muka faɗa na ukun shine Allah subhanahu wa ta'ala nafsu ɗin da ya yi rantsuwa da ita, da kuma wannan nauyin da ya rantsuwa ɗaya ɗaya har guda bakwai kafin ya faɗe sa, ya ɗaura ma ɗan adam shi ne, kuma ya yi rantsuwa da rayuwar ɗan adam ne. Abu na huɗu da za mu iya samu a ayoyin Suratu Shamsi, wato daga wa shamsi wa duhaha har zuwa qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dasaha. Abu na huɗu da za mu iya samu shine in muka kalli abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya rantsuwa da su, za mu ga cewa wasu abubuwa ne da suna da alif da lamun a farkonsu. Kaga ashamsu wa shamsi, kaga ashamsu akwai alif da lam a gurin. Sannan ya zo ya ce alkamar, wanda yana da alif da lam, da annahar shi ma yana da alif da lam, wato da rana da wata da yini, wanda kaga za mu ce da ranan nan dai da kun santa, da watan nan da kun san shi, da yinin nan da kun san shi, da allail shi ma yana da alif da lam, daren da kun san shi, da as-sama sama, Shi ma yana da alif da lam, da al'ard shi ma yana da alif da lam. Amma wani abu da yake da mahimmanci, da ya zo maganar rayuwar ɗan adam, gurin rantsuwa da rayuwar ɗan adam ɗin, bai ce wa nafsi wa ma sawaha ba, sai ya sama nafsu alif da lam ba. La, Allah ya ce wa nafsin wa ma sawaha, sai ya zama ita muka yaren ɗalibai na kira ce, ba ta da alif da lam. Me yasa Allah subhanahu wa ta'ala a gurin rantsuwar da ya yi kafin ya zo ga rayuwar ɗan adam ya yi rantsuwa da alif da lam? Ya sa shamsu alif da lam, rana, ya samu wata alif da lam, ya sama yini alif da lam, ya sama dare alif da lam, ya sama sama alif da lam, ya sama ƙasa alif da lam. Me yasa? Amma da ya zo rayuwar ɗan adam sai ya kisa mata alif da lam, kawai ya ce wa nafsin wa ma sawaha. Wani yasa malamai sun yi ishara da nuni da cewa zai iya yiwa abin da yasa Allah subhanahu wa ta'ala yi wannan bayani din, sai su kawo abin da suke gani, saboda ƙa'idar cewa ba zai taɓa yiwuwa ba haka kawai ne Allah subhanahu wa ta'ala a rantsuwa da ababuwan da suka gabata ya sa alif da lam, amma da ya zo gurin rantsuwa da ran ɗan adam sai ya ce kawai wa nafsin, ya cire mata alif da lam. Wannan dole akwai dalili. Allama Tabatabai qaddasallahu nafsahu zakiyya ya yi ishara ya zuwa ga dalili wanda dalili ne mai ƙarfi, kamar yadda malamai suke ishara da nuni da cewa wala Allah ma ya fi sauran abubuwan da sauran malamai suke ishara da nuni cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙi sanya marai ɗin ɗan adam da nafsu a nan alif da lam ne saboda ya ishara da nuni ya zuwa ga girma na wannan rayuwa ɗin. Wato kamar Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya ce ma ɗan adam, wannan rayuwar da baka bata muhimmanci ba taka, ya zama duk wani abu da yake kewaye da kai ka muhimmantar da shi. Ke ne bincike akan rana, ke ne bincike akan wata, ke ne bincike akan ƙasa, abubuwan da suke cikin ƙasa, abubuwan da suke a cikin sama, ya za a yi ka tura abu kaza ya je, ya za a yi kana da abu kaza a kaza, ya za a yi kaza. Sai ya zama cewa duk waɗannan abubuwan da ka mahimmantar, amma ka manta da kanka, alhali wannan kan naka ya fi waɗannan abubuwan da ka mahinta kima da daraja a gurina ni mahaliccinsu. So Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya bayyana ma ɗan adam wannan ran naka yana da kima da daraja, yana da matsayi, yana da girma. Amma tare da haka kuma ya zama cewa ka mahimmantar da kanka a bincike akan wasu abubuwan da ba su kai shi kima da daraja ba. Wannan yasa waɗannan abubuwan da ka mahimmantar, na zo gurin da lokacin da zan yi rantsuwa duka na samu su alif da lamun, saboda in yi ma ishara da nuni da cewa ya bambanta da wannan ran naka da baka muhimmantar da shi ba. Da na zo ran naka, sai saboda in ankarar da kai, sai na ce ma wa nafsin wa ma sawaha, sai na cire mata alif da lam, saboda ka yi tunani ka gano cewa rayuwarka tana da kima da daraja a gurina. Waɗannan abubuwan da ka mahimmantar, kana so ka yi aiki a kansu, kana so ka san su, kana ganin in ka san su shine ka ci gaba a duniya, ka mallaki duniya, dukansu ba su kai kai kanka ba. Wannan wani abu ne da babu shakka, babu kokwanto, za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya karrama rayuwar ɗan adam. Abu na biyar da za mu iya samu a ayoyin wa shams waɗanda muka karanta a zaman da ya gabata, ayoyi guda 10, cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana bayanin cewa bayan rantsuwar da ya da duniya, sai ya zo ya yi rantsuwa da ran ɗan adam, wanda muka gama magana a kan shi cewa bai sa mishi adil da lamba. A lokacin da zai yi rantsuwa da ran ɗan adam, kamar yana yi muna ishara ya zuwa ga abubuwa guda biyu, saboda ya ce muna wa nafsin wa ma sawaha. Wa nafsin, wanda mun yi bayanin abin da yasa bai ce wa nafsi ba, Wala Allah zai iya yiwuwa shine bayanin girman alƙadari na rayuwa. Bayan ya yi bayanin rayuwa sai ya ce wama sawaha, da wanda kuma ya daidaita rayuwa. Akwai bayan ya yi bayanin rayuwa ɗin da kuma daidaita rayuwar, sannan ya zo ya yi magana qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dasaha. Sannan ya yi maganar wanda ya siffantu da kyawawan ɗabi'u, ya tsarkake rayuwarsa, ya rabauta, wanda kuma ya ƙazantar da rayuwar tashi ta hanyar saɓon Allah ya taɓi. Wannan ayar wa nafsin wa ma sawaha tana yi mana ishara da nuni da cewa halittar ɗan adam tana da marhala guda biyu. Akwai halittar nafsu, rayuwar ɗan adam ɗin, akwai kuma daidaita rayuwar ɗan adam ɗin. Halitta daban, daidaitawa daban. Wa nafsin na rantsuwa da rayuwa, wa ma sawaha, da kuma wanda ya daidaita rayuwar, wanda yake nuna akwai rayuwa akwai kuma daidaita rayuwa ɗin. In muka koma Suratul A'la aya ta 2, Allah yana ce muna allazi khalaqa fasawwa, allazi khalaqa fasawwa, wanda ya yi halitta sa'an nan ya daidaita halitta ɗin. Wannan yana nuna akwai halitta akwai kuma menene daidaita halitta. Halitta daban, daidaita halitta ɗin daban. Wanda nan gaba insha Allah subhanahu wa ta'ala zai bayyana cewa menene daidaitawa. Wanda a dunkule za mu iya cewa bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci ɗan adam, to Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta ɗan adam da wani abu da zai iya tantance daidai da ba daidai ba. Wani abu da yake ƙarfafa wannan a wannan suratu Shamsi ɗin da muke ƙoƙari mu bayyana mahimmancin tsarkake rayuwar ɗan adam. Bayan Allah ya faɗi ya yi rantsuwa da ran ɗan adam wanda yake nuna halittawa daban, sannan ya yi rantsuwa da wanda ya daidaita ran ɗan adam ɗin, wanda shine Allah subhanahu wa ta'ala, wanda daidaitawar yana nuna halittar daban, daidaito daban. Allah subhanahu wa ta'ala kai tsaye sai ya ƙara mana da fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya zama cewa ya sanar da ɗan adam alkhairi da sharri, fajirci da tsoron Allah? Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya ce ba saboda halittar ɗan adam ɗin ba ne, la, saboda wa ma sawaha ne, saboda daidaita halittar da muka yi, da muka halice shi, to wannan daidaiton da muka yi mun ba shi wani abu da zai ba shi damar ya cancanci gane alkhairi da gane sharri. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce fa alhamaha wa nafsin wa ma sawaha. Bayan mun yi daidaita rayuwa din sai ya ce fa alhamaha. Me yasa muka yi mata sanar da ita alkhairi da sharri, fajirci da tsoron Allah? Me ya bata damar ta iya karɓar wannan ilhama din, ta iya karɓar wannan sani din? Saboda wannan daidaiton da muka yi mata. Abu na shidda da za mu samu a waɗannan ayoyin na suratu Shams da muka karanta a zaman da ya gabata, Allah subhanahu wa ta'ala yana akkada mana cewa rantsuwar da ya yi guda bakwai, menene Allah subhanahu wa ta'ala ya jawabin rantsuwar shi? Shine ɗabi'antuwa da kyawawan ɗabi'u. Qad aflaha man zakaha wa qad khaba man dassaha. Wanda ya tsarkake rayuwar shi ya rabauta, wanda ya misaltu da akhlaƙantuwa da ɗabi'antuwa da kyawawan ɗabi'u da tadoji masu kyau ya rabauta. Waɗannan ayoyin suna yi mana ishara da nuni da cewa lokacin da kaga wani ya ɗabi'antu da waɗannan kyawawan ɗabi'un ko kuma ya ƙazantu da munanan ɗabi'u, ba wani abu ba ne da ba a hannun shi yake ba, la, wani abu ne da shi ne ya yi sa'ayi, ya yi ƙoƙari ya tsarkake rayuwar tashi, shi ne Ya zama cewa ya ƙi ƙoƙari ya ƙazantar da rayuwar tashi. Wato in ka gan shi fes fes fes, ya misaltu da kyawawan ɗabi'u, wani abu ne da shi da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala ya zama cewa ya tsarkake. Ba wani abu ba ne da an tsarkakar da shi ba, la, ba tilasta mishi aka yi ba. Yana da rawar da zai taka a wannan tsarkakewa ɗin. Ba wani abu ba ne da an kaddara mishi yana so ko baya so sai ya zama mutumin banza ba. Kalla, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa qad aflaha man zakkaha. Wanda ya tsarkake ran nashi, wane ne zai yi aikin tsarkakewa? Shi dai wannan dan adam ɗin. Wa qad khaba man dasaha, wanda kuma ya zama cewa ya kazantu da munanan ɗabi'u, waye kazantar da shi? Shi ya kazantar da kanshi. Wannan yana ishara da nuni da cewa waɗannan ayoyin Allah yana so ya ce mana kyawawan ɗabi'un da na yi rantsuwa guda ɗaya ɗaya guda bakwai saboda su, wani abu ne da kai ɗan adam kana da buƙatar ka yi ƙoƙari, kuma in ka yi ƙoƙari za ka iya misaltuwa da su, za ka iya tsarkake ran naka. Amma in ka ƙi ka yi fa, kai ne da kanka za ka ƙazantar da wannan rayuwa ɗin. Saboda haka ba wani abu ba ne da na rubuta ma tun ran gini tun ran zane ba, lala. Wani abu ne da kai za ka iya tsarkake rayuwarka, za ka iya ƙazantarwa. Wannan kuma shine abin da ya ba malamai dama a kowaɗanne irin addinai, a kowaɗe irin al'umma, har waɗanda ba su yi imani da addini ba, ya zama suna kwaɗaitarwa da aiki a ɗabi'antu da kyawawan ɗabi'u. Wa illa in ya zama cewa la, ɗan adam bai da rawar da zai taka kyawawan ɗabi'u, an riga an tun ran gini tun ran zane, an riga an kaddara zai zama mai kyawawan ɗabi'u, ba zai zama mai kyawawan ɗabi'u ba. Wannan a zo ana wa'azi a misaltu da kyawawan ɗabi'u baya da ma'ana, saboda wani abu ne in an rubuta, wanda aka rubuta ma ko ku yi wa'azi ko kar ku yi, zai misaltu da su. Wanda ba a rubuta ma ba, in kun yi shekarun Annabi Nuhu alaihi salam kuna wa'azi, zai misaltu? La, ba zai misaltu ba. Wanda Alkur'ani yana so ya ce kalla. Kuma a aiki mutane zaka ga ba wanda ana ganin mutum ya yi ɗabi'a mara kyau, zaka ga mutane an ce habawa ne, habawa ne, ai bai kamata a ce irin ka kai wannan ba. Wannan yana nuna ma har amma a ɗabi'ar halittar da Allah yi ma mutane, sun san cewa ba wani abu ba ne da wai an rubuta mishi ba dole sai ya yi shi ba. La, wani abu ne da zai iya canzawa, zai iya karɓar kyawawan ɗabi'u, kuma yanzu munanan da yake yi shine da kanshi ya ƙazantar da rayuwa tashi. Abu na bakwai da za mu iya samu a waɗannan ayoyin Alkur'ani ɗin, a faɗar Allah subhanahu wa ta'ala qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dasaha, wannan yana nuna cewa salon Alkur'ani na bayanin kyawawan ɗabi'u, wanda kuma shine sunan shirin mu akhlaq a Alkur'ani, ya bambanta da salon da malamai suke bi gurin bayanin kyawawan ɗabi'u. Wannan kuma har da malaman musulunci ma al'asafi shadid, za ka tarar cewa mafi yawan ana magana kyawawan ɗabi'u, ana so mutane su yi kiwantu da kyawawan ɗabi'u, akan ba ɗabi'un ne kima da muhimmanci. Kila a zo a ce adalci kaza, jarunta kaza, kyauta kaza. Wanda in muka kalli wannan aya ɗin, Allah waye ba muhimmanci? Qad aflaha man zakaha. Allah sai ya ba mai ɗabi'antuwa da sifan muhimmanci. Saboda haka abu na da farko a mahanga Alkur'ani kan akhlaq, tubali na asasi shi wannan wanda zai ɗabi'antu da kyawawan ɗabi'u ɗin. Wannan yasa kai tsaye Allah subhanahu wa ta'ala ba ɗabi'un ya fara magana ba, sai ya ce qad aflaha man zakaha. Shi wanda zai ɗabi'antu da kyawawan ɗabi'u ɗin, mai aiki ya rabauta. Wannan yana yi muna ishara da nuni lokacin da muke so al'umma su ɗabi'antu da kyawawan ɗabi'u, ba iya bayanin kyawawan ɗabi'u ɗin ne za a yawaita da mahimmantarwa. Wallahi mai ɗabi'antuwa da kyawawan ɗabi'u ɗin shine tubali na asasi da akwai buƙatar a ɗora shi a turbar da za ta ba shi dama ya zama cewa ya sifatu da kyawawan ɗabi'u. Wannan wani abu ne da muka kalli waɗannan aya ɗin muke tadabburi, za mu ga cewa ya isar mana da shi. Da yake ana min ishara da nuni cewa lokaci ya karato, Insha Allah subhanahu wa ta'ala, a wannan abin na bakwai da za mu fahimta a waɗannan ayoyin, za mu dakata a nan. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, a zama mai zuwa za mu ɗora bayanin nuktocin da za mu iya fahimta da abubuwan da za mu iya fahimta daga ayoyin washamsu guda 10 da muka karanta a zaman da ya gabata, wanda zai ƙara bayyana mana mahimmancin ɗabi'antuwa da kyawawan ɗabi'u. Na roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu gabaki ɗaya, ya sanya mu cikin bayin shi nagarin da za su ribanta da duk wani abu na alkhairi da ake ribanta a wannan wata ɗin, ya maimaita muna baɗin baɗaɗa, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.